Littafin Ƙarfe a Wuta, kashi na 26, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Suka gama magana, Abu ya tafi gida yana farin ciki, tare da fatan Allah ya sa ƙarshen matsala Alamin ce ta zo. Shi ma baban sai ya shiga gida, can ƙasan zuciyarsa yana ta kokwanto da wasuwasi, ta ma ya kasa ayyana hakan a zahiri. Sam bai iya tambayar menene rashin jin da Aminu yake yi ba. Bai tambayi menene sana'arsa ba, sannan kuma bai tambayi sauransu ba. Kawai dai sai ya tsinci kansa da amincewa. Bayan da mama ta jaddada masa idan har Alhaji Mu'azzam ya dawo ya ji 'yan daba sun mata fyaɗe, to fa za ta wulaƙanta. Ba zai aure ta ba. Shi gaba ɗaya ma ya manta da batun ya karɓi kuɗin auren Jauhar. Abu na komawa, Rahila ta tare shi tana tambayarsa yadda suka yi. Ya ce ya amince zai ba shi ita, amma ni da ya nuna min yarinyar ba ta kalan marasa ji ba. To banda abinka Abu, dama a goshi ake gane marasa jin? Kai dai kawai a yi sha'ani. To amma anya ban yi ganganci ba kuwa? Ban sanar da shi ba fa, na je na nema masa aure, idan ya bijire fa? Awu, sai ma ya yadda? Ashe na kabari zai da duniya idan shi ne zai yadda. Kai iyayenka a matsayinka na uba, kar ma ka sanar masa, sai dai ka kai kuɗin sannan kuma ka saka lokaci. Kar ya je ya tafka wata tsiyar. Ba dai akwai gidan da ya gada na wurin babarsa a Ciranci ba, a je a ɗan gyara masa can ya je ya zauna. Abu ya jinjina kai ya ce shikenan, Allah ya mana jagora. Kwana 4 Abu ya kira baba ya ce za su zo su ka dukiyar aure. Ko da baba ya sanar da wanda za su karɓi kuɗin Jauhar ɗin tare, sun yi mamaki, suka dinga tambayarsa me ya faru da wancan da suka sa ranar. Ya ce musu matsala aka samu. 350,000 aka kai kuɗin komai da komai, har da lefe da sadaki da kuɗin aure. Wai bayan sati 2 za a ɗaura aure. Mama ta fito tsakar gida ta dinga rangaɗa guda, suna Allah ya sa za su gani. Gaba ɗaya sai Jauhar ta zama confused. To wane irin abu ne haka? Alhaji Mu'azzam ne ya dawo ko ya aka yi aka ƙara karɓar kuɗin? Sai ta ji ana zancen wani Alamin, shi kuma daga ina? Ta tambayi kanta. Sai dai tsananin kunya da kawaicin Jauhar bai sanya ta yi magana ko tambaya ba. Su Surayya suka dinga mata dariya, wai ta ga samu ta ga rashi, from grace to grass. Duk wani shirin aure mama ce take yi, ita ke karɓar kuɗin a hannun baba, wani abin ta siya mata mai kyau, wani aka san haka. Masu kyan ma tana siya ne saboda kar a yi mata gori. Ta riƙe yarinya shekara 16 za a shiga 17, amma ba ta yi mata abin kirki ba. Shi kuwa Aminu tun kafin a kai kuɗi sai ya ɓatan dabo, don rigimarsa ba ta ciyo shi ya zo gidan ba. Don haka tilas Abu ya fara bin dabar da yake zama da duk inda ya san zai gan shi. Ta amma babu shi ba labarinsa, haka ya dinga bayar da cigiyarsa kamar wani kuɗi. Kowa ya tambaya sai ya ce masa bai gan shi ba. Rahila ta ce ci gaba da shirinsa, duk inda ya tafi ma zai dawo. A gidansu Jauhar kuwa hankalinta ne ya tashi da ta ji antina mata ikirarin wai nan da sati 2 za a ɗaura mata aure da angon Talami. Saifu ya kasa jurewa, ya samu baba ya tambaye shi, wai me ke faruwa da auren Jauhar ne? Baba ya ce eh, nan da sati 2 za a yi. To amma na ga kamar sau 2 aka kawo kuɗin. Wancan an ce Alhaji Mu'azzam, yanzu kuma an ce Al'amin. To menene gaskiya al'amarin? Baba ya ce mamanka da antinku ne suka yanke shawara a aura mata wani. Wancan za a iya samun matsala ta ɓangaren Zakiya ma aka kawo wancan kuɗin. Cike da takaici sai yake kallon baban ya ce, wace irin matsala kuma baba? Me yasa wanda aka kawo kuɗin ba za a haɗa shi da wata ba sai Jauhar? A ina yake? Me ya sana'arsa? Ya zo ya ganta ta gan shi? Ya yi mata? Baba ya sunkuyar da kai tare da girgiza kai ya ce, no, amma na san ba za su zaɓi abin da zai cutar da ita ba. Kuma Jauhar yarinya ce mai biyayya. Takaici ya ishi Saifu, ya tsani yadda matan gidan suke shirya wa baba abin da suke yayi, kuma yayi babu musu, musamman ma dai akan Jauhar. Kawai sai ya tashi ya fita tsakar gida, ya tarar da ita tana uban wanke-wanke, gefe ta jika kayan wankin yunifom ɗin ƙananan yaran gidan. Ya ja kujera ya zauna kusa da ita ya ce, Waliya, wai saura sati 2 aurenki? Ta yi yaƙe ta ce, haka na ji, amma dai baban bai gaya min ba. To wanda za ki aura ɗin, kin taɓa ganinsa ne? Kina son sa? Ta sunkuyar da kai tana murmushi ta ce, ko ban gan shi ba tunda an ce su mama ne suka zaɓa min shi kuma baba ya amince, na san ba zai cutar da ni ba. Baki taɓa ganinsa ba kenan? Sai ta kasa ansa masa, ta ci gaba da dirza tukunya hannunta cikin ƙarfin hali. Can kuma sai ta ce, don Allah yaya, ka roƙi baba ya ce masa don Allah ina son ƙarasa makaranta ko WAEC ne na yi. Saifu ya girgiza kai ya ce, ya kwantar da hankalinki, na san juriya kawai kike yi, amma insha Allahu ba za ki ji kunya ba Jauhar. Mama ce ta fito ta ce, kai Saifu, uban me kake gaya mata? Hure mata kunne za ka yi? Ya tashi tsaye ya ce, ko na hure mata kunne ba zai huru ba. Kawai dai ina tausayin sauran 'yan matan ne, saboda komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Ta ce, Saifu, ni kake gaya wa haka? Me kake nufi? Mama, kin san fa me nake nufi sarai. Allah ya haramta zalunci a kan kansa, babu wanda zai tsira wallahi. Ya ƙarasa magana yana ficewa. Cike da takaici da san hucewa sai maman ta rarumi takalmi, ta jefi Jauhar da shi a fuska, aiko sai ya tsokane mata ido. Ta zauna ta dinga mutsuka idon sai da idon ya taruwar jini. ‘Yan unguwar su Jauhar sai ganin invitation suke yi na bikin Jauhar, suka dinga zuwa gulma da jin ba'asi. Wanne irin aure ne haka faka-faka ko lefe ba a nuna musu ba. Da yake ba su ma san zancen kawo kuɗin auren farko ba. Mama da Zakiya sai suka dinga cewa wai saboda a yi a rufa mata asiri ake son a yi gaggawar aurar da ita. Sadakar ta aka bayar babu ko kayan lefe. Saboda tsabar cin fuska a gabanta suke faɗar hakan. A gabansu sai ta jure ta kamar bata ji ba, idan ta ɓuya kuma sai ta ta kuka. Alamin kuwa Honorable Inda bane ya sa aka kai shi asibiti ta ƙarfin tsiya saboda ciwon ƙafarsa an sake fama masa lokacin da ya tayar da rigima a wurin kamfen. A haka yake lanjara ta ya tafi nasa wuri, saboda so yake Aminin ya warware sosai kafin lokacin zaɓe ta yadda zai masa aikinsa yadda ya kamata. Yana shiga eriyar su sai aka sanar da shi cewa babansa yana ta yawon nemansa. Mamaki ya kama shi, don idan zai kwana nawa bai gan shi ba, ba ruwansa da shi, ba kuma ruwansa da inda yake. Don haka cikin gaggawa sai ya nufi gidan domin jin dalilin neman nasa. Sai dai da ya je ya tarar da abin yana shirin fita. Kai baka iya sallama ba ne Alamin? Sai dai mutum ya ga kawai ka bayyana kamar wani shaiɗani. To me marabarsa da shaiɗanin? Ta yi magana ƙasa-ƙasa. Sarai ya ji ta, to amma sai ya shiru. Ya samu wuri ya zauna, ya miƙe ƙafarsa ya ce, an ce kana nema na. Ba an ce ba ne, neman ka nake yi, ka dawo daga gantalin naka kenan. Ko da yake ba yau ka fara ba, to ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni. Ya yi shiru bai ce komai ba. Daga nan ba kasuwa za ni ba, Abba ne zai je ya buɗe shago. Gidanka na Ciranci wanda ka gada can zan je. Za a yi masa wasu 'yan gyare-gyare, ba ni da kuɗi sosai a hannuna. Za a yi masa abin da ya sawwaƙa. Kai ka ƙarasa gyarawa daga baya. Ya yi shiru yana wasa da zobensa kamar yadda ya zame masa ɗabi'a idan baya son yin magana. Abu ya ci gaba da cewa, kuɗin aure na kai maka, next week za a ɗaura maka aure. Lankwashe kafarsa ɗaya ya yi ya koma wasa da yatsun kafarsa yana kallon wani wurin daban. Rahila ta ce, tabɗijan, lallai gagare. Abu ya ce, Alamin, da kai nake fa. Ya ɗago idonsa ya kalli Abu ya ce, wai ni kowa? A da ubanka nake ba kai ba. Ni da waye a wurin nan? Alamin ya ce, kai ni fa yau ban sha komai ba. Garau nake balle ma a ce a buge nake. Ban ji daidai ba. Wannan kawai zance ne, ni da ake cewa gagararre haihuwar asara waye zai bani wani aure? Ni bana buƙata. Idan kuma ba haka ba, duk abin da ya biyo baya ba ruwana idan na kashe 'yar mutane ko kuma ne mata illa. Kara zo ana min wasu ƙananan maganganu, bana so, bana buƙata. Ya yunkura zai fice, Abu ya riƙe shi ya ce, umarni nake baka, Ba shawartarka nake yi ba, ba kuma ra'ayinka nake nema ba. Dole ne wannan. Aurenka wani satin, na kai kuɗin aure da komai. Dole ne ka nutsu, ka shiga hankalinka. Idan ka jikkata musu ‘ya ko ka kashe ta, to zan sallama wa duniya kai. Wannan shine hukuncin da na yanke. A fusace sai ya ce, me yasa za ka yanke wa rayuwata hukunci ba tare da amincewa ta ba, bayan ka daɗe da sallama wa duniya rayuwar tawa? Ka yi hakan ne saboda farin cikin matarka ko? Don ta daina gani na kusa da kai, in bar mata gidan nan ita da iyalinta. Da zan iya wallahi, to garin nan zan bar muku don in ɓace wa ganinku ku samu cikakkiyar kwanciyar hankali kamar da yadda kuke buƙata. Amma ba zan iya ba. Ka sani, ina ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, da gaske zan iya kashe 'yar mutane ko kuma in illata ta. To sai dai kuma ba na fatan in fi haka lalacewa idan ka min baki. Don haka zan bi umarninka, amma duk abin da na mata, da ni da kai ne za mu ɗauki nauyin zunubin. Saboda ni babu mata a tsarin rayuwata, miyagun halittu da babu Allah a ransu, ba na fatan raɓarsu, saboda yadda tasirin kaidinsu ya kassara rayuwata, kassarawar da ba za ta gyaru ba. Mace ɗayan da nake wa kallon rayuwata, wato uwata, na rasa ta a yanzu. Saboda haka babu wata mace mai sauran kima da mutunci a idona. Na yi alkawarin nesanta kaina da mata, nesantawa mai nisa ta har abada. Amma ka karya min alwashi ta hanyar janyo mace cikin rayuwata. Ina sake nanata maka, duk abin da ya biyo baya, to tare za mu ɗau nauyin zunubin. Ya sa hannu ya cire hannun Abu da ya riƙe masa riga, ya sa kai ya fice. Har ya bar gidan babu wanda ya sake magana daga ita har Abu. Gaba ɗaya aka hana Jauhar fita daga gida, ana ta shirin biki, ita kuma tana tara ma kamar ana tsotse ta, duk ta feƙe sai farar fata da idanuwa. Maƙociyarsu sai ta dinga cewa, gaskiya mama, ban so a aurar da Jauhar yanzu ba. Na so a bari maƙerin budurci ya gama ƙera ta mana. Wannan kyawu da gidan wani hamshakin ya dace. Anti sai ta ce, wannan ma ai hamshakin ne. A gida mama ta saka su Surayya da Walida suka dinga kwaɓe-kwaɓe suna murza Jauhar da sunan gyaran jiki. Malam Jamilu sai ya shiga matsananciyar damuwa da samun labarin auren Jauhar. Don har ga Allah yana matuƙar santa, tsoron kar ta daina ganin mutuncinsa ne ya sanya ya ɓoye mata. Gidan Jauhar da aka jejjere yana da girma, sai dai tsakar gidan tsurar ƙasa ce, cikin ɗakunan kuma babu fulo. Sai dai an yi filasta a ɗakunan, falo ɗaya da ɗakuna uku a ciki, kowanne da banɗaki, sai kicin da tsakar gida da tsakar gida, tsakar gidan kuma mai girma. An yi wayarin ɗin wutar lantarki a gidan, sai buhunhuna aka shimfiɗa a ƙasa, sannan cikin ɗakunan aka saka leda, falo kuma aka shimfiɗa kafet saboda turɓaya ne. Tagogin gidan duk babu na kirki, sai kama-kama da faci, sai kujerunta 'yan gida masu kyau. Ɗaki ɗaya an saka furnitures, ɗaki ɗaya aka sa ƙatuwar katifa da wardrobe mai biyu, sai abin saka takalma. Duk da haka dai gidan ya yi kyau. Amarya ta dinga fargaba da tunanin wai waye mijin nata da har yanzu za a ce bai taɓa ganinta ba, kuma bata taɓa ganinsa ba, kuma har ya amince zai aure ta. Dogon gashinta baƙi aka gyara mata shi, aka yi mata lalle ja da baƙi. Haka kurun take tuna Alhaji Mu'azzam a haɗuwarsu ta biyu, yadda yake nuna yana son ta, bata san ya zai ji ba idan aka ce masa an mata aure. Ko da yake dai ita bata san dalilin fasawa da shi ba. Siliti suka lura da shirin Alamin ya ƙara yawa, duk da dai ba mai yawan magana ba ne dama, sai ya zauna ya shiru yana zancen zuci. Walid ya ce, Baba, wai don Allah kwanan nan me yake faruwa ne? Kamar kana cikin damuwa. Tabbas, ba don Walid ya tambaye shi yanzu ba, to da ba zai gaya masa ba. Ya karkace ya ɗauko invitation a aljihunsa ya miƙa Walid. Wani irin ihu Walid ya yi, haɗi da kururuwa, ya yi katantanwa a ƙasa, ya kuza uwar ashariya. Sannan sai ya ce, Allah dai ya biya maza.
Dama za ka afka wa sabgar nan, kai mana shiru haka, baka gaya mana ba, balle mu shirya, saura kwana 3 fa. Sauran matasan da ke wurin suka miƙe suna tambayar Walid ko lafiya. Ya miƙa musu invitation ɗin. Take suka haushewa suna dara. Kawai sai ya dafe kansa ya shiru. Walid ya ce, wai tsaya, auren dole za a yi maka ne? Na ga baka murna, kuma shine baka taɓa kai mu ba eh, mun gaisa da antin tamu, iya wuya mun samu mai dafa mana abinci ai. Walid, Abu ne ya shirya komai, ni ko ganin ta ban taɓa yi ba, kuma ma bana fatan ganin nata. Ba kowa ne ya shirya wannan abun ba, sai wannan shaiɗaniyar matar 'yar haramun. Ya ce umarni yake bani ba shawara ba. Ni kuma na yanke shawarar guduwa zan yi. Ba abin da zai haɗa na rayuwa da wata mace. Ba za a maida ni lusari ba. Kalli yadda mace ta yi silar rushewar farin cikin rayuwata gaba ɗaya. Walid ya zauna kusa da shi ya ce, a'a maza, duk lalacewar naka naka ne, kai ka san albarkar dattijai ke riƙe da mu. Ka daina kallon abin da yake maka na rashin jin daɗi, idan ya maka baki ƙara watsewa za ka yi. Duk da lokaci ya ƙure, dole za a yi celebration. Za mu gayyaci gayu, a sha shayi, a babbaka hayaƙi. Abin farin ciki ne fa ya same mu. Ya ƙarasa magana suna shewa, banda Alamin da zuciyarsa kamar ta bindiga. Hatta kayan da Alamin zai sa na aure sai da Abu ya siya wa Alamin, don ko ganinsa bai sake yi ba sai da ya fita yawon nemansa. Ƙarfe 10 na dare su Walid suka shirya fati, aka dafa shayi, aka raba lemuka da kayan shaye-shaye. Goga na gefe yana ta zancen zuci, har ga Allah so yake gudu. To amma ya san idan ya gudu alaƙarsa da Abu za ta ƙara tsami, kuma ya san ko ya gudu sai ya dawo, ba zai iya barin Abu ba. Tunani yake yi, kowace mai tsautsayin da ba a so ce haka aka zaɓa a aura masa ita? Oho. Ana tsaka da walimar hayaƙin sai faɗan daba ya kaure. Alamin ya koma gefe ya ƙi magana. 'Yan sanda suka yi wa wurin diran mikiya saboda rahoton da 'yan unguwa suka kai wa jami'an tsaro. Ai kuwa suka kame har da shi angon. Aka tafi da su ana gobe ɗaurin aurensa, bai san wace ce matar ba ma. To nan ne ƙarshen kashi na 26 na littafin Ƙarfe a Wuta. Ku kasance tare da mu a cikin kashi na 27 don jin ci gaban labarin.